الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba da 'yan uwa musulmi, ina yi muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi mana marhabin lalai da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna halaye da ɗabi'u da ayyukan magabata a cikin watan Ramadan. A cikin watan Ramadan mai girma, wani irin ayyuka suke aiwatarsuwa, yaya halinsu yake kasancewa? Idan an ce magabata, ana nufin wanda ake kawowa a aji na farko shine manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan a aji na biyu sahabbansa, sannan tabi'in da atba'u tabi'in da sauransu waɗanda za su biyo bayansu. To wa'annan su ne magabata. Shin idan watan Ramadan ya tsayo, menene suke aiwatarsuwa? Wani irin ayyuka, wani hali suke kasancewa a kansa? Wannan shine abin da muke magana a kansa. To a darasin da ya gabata mun yi bayani dangane da muhimmancin lokaci. To sai lokaci ya muna halin nasa, ba mu ƙarasa bayanin ba. To abu guda nake so in kawo shi da wani hadisi guda wanda zai bayyana mana muhimmanci da ƙima da darajar lokaci. Cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya mafalki, na gani kamar Talha. Ya mafalki, a cikin mafalkinsa ce ya ga mutum uku, mutane guda uku, waɗanda biyu daga cikinsu suka yi shahada, ma'ana an kashe su a fagen yaƙi. Saboda haka sai aka buɗe masu ƙofofin aljanna. Ya yi mafarki ga sunan sun shiga aljanna, ga matan hurul ain, ya gama wayannan mata, matan aljanna. To shi ɗayan wanda bai yi shahada ba, ba a kashe shi ba, wanda yana nan raye, sai ya ga kamar ga matarsa ta aljanna tana nan tana jiran shi. Su wa'annan sun shiga aljanna har sun ga matan suna aljanna. Sai gashi tana jiran shi, tana cewa tir, kai can kan menene ka aikata har yanzu baka iso zuwa gare ni ba? To bayan shekara guda sai koma yin mafalki. Bayan shekara guda na uku ɗin nan sai ya rasu. To shi wannan sahabi ya koma yin mafalki, gashi nan an shigar da shi aljanna. Da aka shigar da shi aljanna, sai dai matsayinsa a aljanna ya ɗara matsayin wa'ancan 'yan uwansa guda biyu waɗanda suka yi shahada a fagen yaƙi. To wannan mafalki sai Talha ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta mashi ga abin da ya gani a mafalki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, alam yusalli lillahi 6000 raka'a? Ashe bai yi sallah raka'a kusan 6,000 ga Allah ba? Ya yi sallah sama da raka'o'i 6,000. Eh, haka ne. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin a kullum yana raka kusan 17. Ga sallan azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'in huɗu, subahin biyu. Idan kuka haɗa su za su zama 17. To 17 idan ka buga su a cikin adadin shekara 360 za su baka kusan sallah kusan 6,120. Kenan kun ga ya yi raka'a Fiye da 6,000. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ashe ba ya yi raka'a 6,000 ba? Ashe ba ya yi azumin Ramadan ba? Ma'ana ya yi azumin watan Ramadan na wannan shekara. Yan uwansa waɗanda suka gabace shi suka rasu gabanin wannan lokaci ba su samu damar yin wannan azumi ba. Saboda haka shi Allah maɗaukin sarki ya tsawaita rayuwar shi har ya ga wannan shekara kuma ya azumci wannan shekara. Sanadiyan wannan azumi da ya yi da sallolin da ya yi waɗanda 'yan uwansa ba su samu yi ba, suna cikin kabarin, suna cikin aljanna. Don haka ya fi su, ya ɗara su matsayi a cikin aljanna, domin ibadansa na shekara ga azuminsa na shekara. To kun ga a cikin mizani kaga ya samu ƙaruwan ayyuka, saboda haka matsayinsa ya ƙaru a cikin aljanna. Saboda haka wannan 'yan uwa musulmi, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya kwaɗaitar da mu, ya nuna mana muhimmancin lokaci, musamman wannan lokaci da muke ciki na watan azumi, lokaci ne mai tsada. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan lokaci, kada mu yi sakaci, kada mu yi sakaci wajen aikata wasu ayyuka waɗanda ba za su amfane mu duniya da lahira ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan watan Ramadani ya shigo yana yawaita karatun Alkur'ani. Hasali ma mala'ika Jibrilu alaihi salam yana zuwa masa a cikin daren watan Ramadan, zo da dare su yi karatun Alkur'ani, su yi bitan karatun Alkur'ani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa musulmi, da haka ne malamai suke bayani dangane da muhimmancin Alkur'ani, karatun Alkur'ani. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna ƙoƙari wajen karatun Alkur'ani mai girma. Idan an ce watan Ramadan ya tsaya, duk wasu ayyuka nasu sukan jingine shi, su shagalta da karatun Alkur'ani. Saboda haka watan Ramadan shahrul Qur'an, wata ne na Alkur'ani. Idan ka ji bayanin abin da magabata suke yi sai ka yi mamaki. Saboda haka zan ɗan kawo kaɗan domin in ba da misali kuma in ba mu shawarwari yadda ya kamata mu bi, matakan da ya kamata mu ɗauka wajen ƙoƙarin sauke Alkur'ani a cikin wannan wata mai girma. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Uthman bin Affan, khalifa na uku, multimillionaire, wanda ya sai aljanna da dukiyarsa. Uthman bin Affan yana khalifa ga dukiya, amma wannan shugabanci da ni'iman da yake ciki, ga daula ga dukiya, bata hana shi ibada ba. Saboda haka ina kira ga musulmi, musamman masu riƙe da madafun iko, masu wani mukami, 'yan kasuwa, masu kuɗi, su san darajar lokaci. Ga Khalifa Uthman bin Affan, multimillionaire, wanda ga mulki, ga Dukiya kuma ga Alkur'ani. Saboda haka ƙoƙari yake yi a cikin dare, aƙalla ƙoƙari sahabbai mafi yawa cikin kwana 3 suna sauke Alkur'ani. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sauke Kur'ani cikin kwana 3 ba zai fahimce shi ba. To wannan Ibnu Jauzi da sauran malamai sun yi bayani, Ibnu Rajab da sauran malamai sun yi bayani dangane da wannan, cewa ana son karatun shi Kur'ani a karanta shi da natsuwa, ka rinka tunani. Don haka ba a son a karanta shi ƙasa ga kwana 3. Amma a cikin watan Ramadan suka ce wannan yana da khususiyya, shi ana son ka yawaita karatun Alkur'ani. Don haka akwai masu sauke Kur'ani ga kullum, akwai masu sauke Kur'ani cikin kwana 3. Hakan kuma Abdullahi dan Umar shi ma mai ƙoƙari ne wajen sauke Alkur'ani. Ga Qatada cikin tabi'in, an rawaito cewa Imamu Qatada idan watan Ramadan ya zo yakan sauke Alkur'ani a cikin kwana 3. Idan an ce yau mun shiga 10 na ƙarshe, to wannan shi a kullum ne ya ƙoƙari ya sauke Alkur'ani. Haka magabata suke. Akwai mai sauke Kur'ani cikin sati ɗaya, mai saukewa cikin kwana 3, akwai mai saukewa ƙasa ga haka. To saboda haka ɗan uwa musulmi, a nan ina ba mu shawara dangane da Alkur'ani. Kowane musulmi ya yi ƙoƙari, ka yi kanka wani tsari. Alal misali, bayan sallar subahi lokaci ne mai muhimmanci kamin ka shagaltu da wasu ayyukanka na duniya, to ka ware minti 30 zuwa awa ɗaya. Cikin minti 30 ka samu kusan juzi'i, ka samu izu'i ɗaya. Cikin awa ɗayan nan ka samu juzi'i. Ka yi ƙoƙari ko a hakan akan haka ka tsaya, insha Allah cikin wata guda, tsawon watan Ramadan ka yi sauka guda. Balantana da za ka yi rinka ƙoƙari ka yi sauko zuwa masallaci kamin a yi kira ƙila da minti 10 ko 15, bayan ka samu, bayan ka yi nafila ka zauna ka yi tilawa, bayan an kira sallah ɗan lokacin nan minti 15 zuwa 20 kamin a tadda sallah ka samu ka karanta wani abu. Wannan tsari in ka bi insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci za ka ga cikin sauƙi ka sauƙi Kur'ani, ba ma sauka ɗaya ba, ƙila ko biyu ko uku a tsawon watan Ramadan. Za mu dasa aya a nan sai wani jikon idan mun sake haɗuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi